Sannan in ka zo ka dibi izalolin guda biyu, in ka tambi shugabannin waccan izala, tsakani da Allah sun san shugabannin wagga izala mutanen kirki na. In ka tambi shugabannin wagga izalar, tsakani da Allah sun san shugabannin waccan izala mutanen kirki na. Amma in matsala ta shigo, ku dibi da aka kacata juna, ana ta kacata juna, kowa son ya kai banda sunan wani. To ga abin da Qur'ani kace ya ga abin da mutane kai. Sharrin duniya kenan ta shigo, sharrin ta kenan, kowa son ya kai zan shi ɗaya ka samu. Kowa son ya kai zan shi ɗaya ka samu wanda wani da ya ga hanyar da za ka samu, ya biyo ya biyo, ba ku samu tare ba, ka same bai samu ba, sai ya biyo ka baya da sharri. Ga yaran ga da ka tasowa ba su san inda an ka sa gaba ba, jiran ɗaya suka zuji wani ya ce na a gabas, sai ce duk a gabas, ba san gaba ba, ba san yamma ba. To shi yasa abubuwan suna da ban tsoro ƙwarai da gaske. Yanzu abin da an wajibin ku, ku yi aiki da Alƙur'ani, inda duk an ka kawo sukan mutum wanda kun yarda na ƙwarai na, cewa ya shirya wani abu, rashin gaskiya na ya shirya, ya yi kaza, rashin gaskiya na, ku ce mu ba shi yawa gare mu, mu ce haka. Wane tashi da nan, sai ka bi da abokin yi, ni wani mutumin kirki na, na san mutumin kirki na, to kaza da ya daidai na ce, ka tambaye shi. Tashi ka ka bani wuri, ni balle ka tambaye ni daidai na, te ka iske shi. Tashi ka bani wuri. Shikenan ka huta da wannan. Shine Allah ya ce isala qaunahu bi alsinatikum, lokacin da kuke karɓar maganganun ga da halusan, wata quluna, kuna faɗi bi afwahikum, da bakunan ku, ma laysa lakum bi ilmu, abin da baku da ilimi da shi. Yanzu misali, mutumin da a Kano yayi shiri ne, shi mutumin kirki na, yayi shiri ne, kana je gashe ina ka san abin da aka yi Kano? Babu wani mutumin ƙwarai da ka samu wanda ya baka shaida. Amma sai kai ta yawo, kai ta watsa abubuwa, kai ta watsa abin da baka je ba, baka gani ba. Ko da wannan wutar ka mutuwa, sai ka ga cewa nan gidanka na ya fara buwayarka. Zunubi yayi yawa, zunubi yayi yawa, cewa nan gidanka ya fara buwayarka. Sai ka ga bashi ya fara hawan kanka. Sai ka ga wurin aikinka ana ma barazana. Sai ka ga wajen kasuwancinka ana batu a tashe ka daga shago, wai ba a da hayarka ba, da ta ƙare ka tashi. Haka sai ga ta ganin matsaloli da sannan sai a dawo kuma ina malamai. Bayan an ka cace malamai, an ɓace su. To ku zan ka lura abin da za ku haɗi, ku haɗi abin da kun ka sani. Wata hasabuna wa hayyinan, kuna zaton wannan magana.